Na farko dai sunana Alhaji Sirajo Ɗakin Gari, wanda aka fi sani da Kashiya, Vice Chairman na Gurmaɗa na Najeriya. Ni ɓangaren Gurmaɗa nake, ni ne mataimakin shugaban Gurmaɗa na Najeriya.
To me ke faruwa a Gurmaɗa, me ke faruwa a damben gargajiya a Najeriya baki ɗaya?
To magana ce gaskiya, Gurmaɗa dai mu a halin yanzu lafiya lau muke kuma a ɗinke. Sai dai ɗan damuwan da muke da ko ƙorafin da muke dawa junanmu mu makallatan damben Najeriya na kowane ɓangare guda uku. Yara 'yan kallon dambe sun maishe mu kamar supermarket. Sai ka jiyo an ce wannan ya fita wannan layin ya koma wannan an bashi 200,000. Jibi ka ji an ce wannan ya fita wannan layin ya koma 200,000. Akwai wani lokaci da na yi kira ga babban ƙungiyar ta ƙasa gaba ɗaya inda muke haɗe da Gurmaɗa da Jamus da Kudu, cewa mu zauna mu yi ma abin nan mu matukan nan hanci, cewa duk ɗan damben da zai fita a gida a zauna a yi signing agreement, a yi modernizing, a sabunta a zamani. Saboda lokacin wata ƙungiya ce inda manya suke ciki, ba sa da 'yan dambe, suna sayayya 'yan dambe, da haka ba su son wannan shawarar. Sai gashi bayan kwana biyu.
Wannan ba zargi kake ba?
Ba zargi ba ne, saboda ai wannan lokacin wani memba na Gurmaɗa ne ya fita ya je kudu, kuma manyan suna a kudu, da haka ba sa son wannan magana kwata-kwata, sai aka yi biris da ita ba a ɗauka ba. Bayan kwana biyu sai ga abin ya zama rampant, ma'ana ya zama ruwan dare. Sai ka ji wannan ya fito Jamus ya dawo Gurmaɗa, sai abu da aka kama wasan kwaikwayo wanda mun yi kira a zo a zauna a yi matuƙar hanci, a sanar da ita a gargajiyance a zamanance, sai ba a yi ba. Muna nan aka ce Bahago Mai Bulala ya koma kudu, muna nan aka ce Shaken Mai Takwasara ya koma Jamus. Allah da iko ne dai duka waɗannan mu a gidan Gurmaɗa, a gurin mu ba 'yan dambe ba ne. Dama dan dambe Gurmaɗa ba ma neman 'yan dambe mu, saboda ana wasu na tafiya ana yawan wasu.
Baka ganin yanzu kana fushi ne saboda 'yan wasan ku suna barin ku ba kwa kula da su?
Babu. Duk ɗan damben da ya damba Gurmaɗa, wannan ina magana da duniya ne. Bahago Mai Bulala yana raye, Shaken Mai Takwasara na raye, suna jina yanzu a haka. Dukansu sun san halacci da taimako da kyautatawa wanda mun kai musu a Najeriya, ba inda za su je su same shi, babu. Ni na faɗi da babban murya, babu. Sai dai kuma alhamdulillah dama mu ba su cikin 'yan damben da muka je a Gurmaɗa. Akwai wasu gida suna ce yanzu muna training ɗinsu. Wannan na Aishan mu muka kawo shi a gida yake. Akwai ɗaya na can mun tura shi Kano, shagon a gantsare, ba wanda ya san shi. Yana ce yana masifa Kano. Je ya kori Ramadan kata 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 sai wajen mai kiɗi. Har gobe Gurmaɗa akwai suna callo da mun aji, saboda mu a Gurmaɗa dambe baya karewa. Mu adda dambe, mu dambe ka so, mu muka gaji dambe.
Ganin cewa damben nan yana ɗaya daga cikin al'adan Hausawa wanda ya rage musu suke gudanar da ita. Me kuke yi wajen ganin kun sanya tarbiyya da dokoki a cikin harkan?
To alhamdulillah yanzu haka wannan ƙungiyoyin da muke da guda uku muna nan muna shirye-shirye, wanda ma har shirye-shiryen ya yi nisa. Shirye-shiryen ya yi nisa wajen ganin mun sabunta abin, mun modernizing ɗin shi, kuma irin cutar da 'yan dambe ka yi yau a baka kuɗi wannan ƙungiyar ka yaudare ta ka koma wannan gidan ba tare da ka biya mata buƙatunta ba. Duka wannan muna nan mun shirya shi, mun tsara wanda duk wanda ya je gidan wani kan ya bashi kuɗi, ƙungiya ta wannan ɓangaren ita ce za ta zama middle, wato tsakiya, domin kada a cutar da juna. Kai ko dan mai gida, kai ko ƙungiya, idan kai magana da ɗan dambe kada ka cutar da shi, ba za mu yadda ba, za ka bashi abin da kuka yi magana. Mu ko abin da ya sawwaka namu na ɗaukar nauyin su, rashin lafiyar su, welfare, wato ina nuna walwala da jin daɗin su, za mu yi bakin yin mu. Duka ƙungiyoyin guda uku mun haɗu a Kaduna, mun yi mitin, muna nan muna tsare-tsare. It's just bai yiwa in haɗe shi duka saboda ba a kai ƙarshen tsare-tsaren ba.
Batun tarbiyya ina nufin kaman abubuwan da bai shafi al'adar Malam Bahaushe ba amma an shigo da shi cikin harkan dambe. Irin shaye-shaye barkatai da kuma mata musamman ƙanana. Haka za ku bar abin, kun yarda da wannan ne?
Gaskiya baya cikin dokokinmu na dambe tsakani da Allah. Kuma ni nan da nake magana da kai mutumin jihar Kebbi ne. Kusan mu mutanen jihar Kebbi, a Kebbi ma ɗakin gari nake, kuma a ɗakin gari kusan ko tashi ya dambe, mu mun yi dambe, amma sam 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 baya cikin al'adunmu, baya cikin tarbiyyarmu. Shaye-shaye ma mu daga baya muka gan shi kwatsam.
Amma ana zargin ku kuke kawo 'yan matan don wajen ya riƙa cika. Ku shugabanni.
Gaskiya babu. Matan dai su suke biyo, kasan duk sana'a ta zarunci a halin yanzu zaka ga mata su suke biɗar 'yan damben ma da kansu. Yanzu haka akwai wasu 'yan damben mu da suke zaratan 'yan dambe ne, Matan sun ta kai kawo, amma saboda wannan tambayar da kai min, na ji daɗin ta sosai. Muna ƙoƙarin ruhe wannan abun, ba mu ba da dama ba na matan su je kusa ga 'yan damba. Kwashewa, babu shakka kusanci da mata da shaye-shaye ga 'yan dambe rashin tarbiyya ne, kuma baya cikin dokar dambe kwata-kwata. Mu kutsan muka gan shi da rana tsaka ba tare da ma mun san da shi ba, kuma muna nan muna shirye-shiryen datse wannan. Hasili ma muna son mu sawo jami'an tsaro a gidajen dambe domin 'yan damben mu su rage shaye-shaye. Duk da ka san mutum shi da kanshi, baka isa ka ce ka hana shi duka ba, amma in ya zamo dai an rage, to in Allah yadda za a samu salama, za a samu sanity.
To, ganin cewa yanzu an yi ranar Hausa ta duniya, ko kuma ana cikin ranar Hausa ta duniya, yaya kake ganin za a ƙara haɓaka al'adan Hausa a matsayinka na masoyin al'adun Hausa, wanda har kana ɗaya daga cikin damben gargajiya wanda a gargajiyance tana haɓaka Hausa da yaren Hausa a gargajiyance?
Masha Allah, lallai muna cikin lokacin al'adun Hausa ko ranakun Hausa na duniya. Muna nan muna shirye-shirye na yanzu, kaman tsone ido, kaman shurin mara, duk muna nan, duk suna cikin constitution ɗin da annan muna banning.
Kundin tsarin mulkin.
Kundin tsarin mulkin harkar al'adun dambe na gargajiya suna nan. Da ba mu sawo shi ba saboda ba mu san da shi ba, amma yanzu an kira EXCO na ƙasa, an zauna, za a yi amendment, wato za a gyara, za a yi mai gyaran zama na a hana sa ido, yatsa cikin idanu, a hana shurin mara ko shurin zuciya. Ko ka shuri mutum ga mara ya faɗi ba kisa, in ka buga ga kan zuciya faɗi, ka shure shi ga kan zuciya faɗi ba kisa. Amma in hannu ne, tun da dama shi hannu bai da doka a dambe, in hannu ne wannan lafiya launi, amma shuri ka shuri mutum a mara ko a kan zuciya ko ya faɗi, ba za mu
Ganin 'yan damben nasu za su yarda da wannan dokoki da za ku kawo?
Ai ba sai sun yadda ba, da kayi kisa mun hana zagayawa, ai shikenan kisan ka ya faɗi. Dama mu muke yadda da kisa ko rashin yadda, saboda mu muke makallatan damban, kuma mu muke da dokokin damban a hannun. Har federal government ta san da mu, mun zauna da ma'aikatar wasanni da al'adun gargajiya da matasa ta ƙasa, ta san da mu. Lokaci kaɗan ya rage, insha Allah za ku ji daga gare mu, saboda yanzu ba mu kai kammala bayanan da za mu hito ga kafafen yada labarai mu faɗa ba. Kasa idan ana tsari ba za a faɗa ba sai an kammala, saboda wani abu na shiga, wani na fita, tunda dole shawarwari ne. Amma tabbas wannan al'ada ta gargajiya ta damben Najeriya za ta yi suna, za ta yi fice. Ina baka tabbacin za ta fi ƙwallo suna a Najeriya nan gaba kaɗan.